Santsi. A zo da su duk gaba ɗaya. Zuba ƙasa.
A santsi.
Oga.
Ina abokan angon suke?
Suna ciki.
Duk su fito. Out, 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 out! Lafiya murya tashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna
Allah na annabi ku ya haƙuri, wallahi tallahi bai abun da amarya ce za mu kai ta ɗakin taga don kuɗi a jaka, wallahi ko na kuke so za mu baka, dan Allah dan annabi ka haƙuri.
Amaryar nake so.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu.
To yalla bai.
Daura mana aure da ita.
Yalla bai, an daura.
Ina zuwa, ba aure ba sadaki. Santsi, ba shi kuɗin nan. A daura mana aure. Wannan ka san ba aure ba sadaki.
Eh, haka ne yalla.
A daura mana aure yanzu.
Yalla bai, an daura.
Salatu annabi goma. Sallallahu alaihi wasallam. Kowa daga hannu za a yi.
Daga hannu.
Kowa daga hannu sama.
Kowa daga hannu. Kowa daga hannu ya addu'a. Kowa daga hannu ya addu'a. Za a daura aure.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamu alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Ana zuwa, ana zuwa. Wannan ta zama matata, kun shaida? Kowa ce. Ke mana shiru.
Sannun ku da isowa. Sannun ku da isowa. Babu abu. Ina amaryata?
Ta salwanta. Amarya ta salwanta, ba mu ga amarya ba.
Anti Laraba, amaryan ta mutuwa ta yi?
Bismillah, inna lillahi, jama'a ku taimaka, ku taimake ni.
Gashi.
Dan Allah dan annabi kar ka kusance ni. Ni ba fasika bace da aure a kaina.
Inda rai? Tun babu ran.
Tana nan ma a rami.
Sadiku, kai haƙuri. Jarrabawa ce Allah ya ɗora maka. Kai haƙuri ka ɗauke shi, muƙaddari.
Insha Allah za mu ɗaura shi akan magani kuma da yardan Ubangiji zai samu lafiya.
Yanzu zai kai tsawon mako ɗaya kenan yana cikin wannan halin?
Santsi. A zo da su duk gaba ɗaya. Zuwa ƙasa.
A santsi. Oga. Ina abokan angon suke?
Suna ciki.
Duk su fito. Out, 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 out. Ki amarya tashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna
Allah na annabi ku ya haƙuri, wallahi tallahi bai abun da amarya ce za mu kai ta ɗakin taga don kuɗi a jaka, wallahi ko na kuke so za mu baka dan Allah dan annabi ka haƙuri.
Amaryar nake so.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu.
Wannan amarya.
To yalla bai.
Daura mana aure da ita.
Yalla bai, an daura.
Ina zuwa, ba aure ba sadaki. Santsi, ba shi kuɗin nan. A daura mana aure. Wannan ka san ba aure ba sadaki.
Eh, haka ne yalla.
A daura mana aure yanzu.
Yalla bai, an daura.
Salatu annabi goma. Sallallahu alaihi wasallam. Kowa daga hannu za a yi.
Daga hannu.
Kowa daga hannu sama.
Kowa daga hannu, kowa daga hannu ya addu'a, kowa daga hannu ya addu'a. Za a daura aure.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamu alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Ana zuwa, ana zuwa. Wannan ta zama matata, kun shaida.
Kowa ya ce ke mana shiru.
Sannun ku da isowa. Sannun ku da isowa. Babu abu. Ina amaryata?
Salwanta. Amarya ta salwanta, ba mu ga amarya ba.
Anti Laraba, amaryan ta mutuwa ta yi?
Bismillah, inna lillahi, jama'a ku taimaka, ku taimake ni. La ilaha illallah.
Gashi.
Dan Allah, dan annabi, kar ka kusance ni. Ni ba fasika bace da aure a kaina.
Inda rai? Tun babu ran.
Tana nan ma a rami.
Sadiku, kai haƙuri. Jarrabawa ce Allah ya ɗora maka. Kai haƙuri ka ɗauke shi, muƙaddari.
Insha Allah za mu ɗaura shi akan magani kuma da yardan Ubangiji zai samu lafiya.
Yanzu zai kai tsawon mako ɗaya kenan yana cikin wannan halin?
A'a, ki masa haka mana in dai ba dole za ki basa ba.
To ina ruwanki? Ko ke kika sani ne?
Aikin banza kan ya ta
Zama in yi tsamiyar kankabar baƙin cikin masu kunu. Da wannan zancen naki da mai harara a duhu duk ɗaya na ɗauke su. Kin yanzu idan an bar ki fa sai ki ce za ki haɗa nema da ni ko? To ai ko da girgiza kurna ta fi magarya wallahi yarinya.
Ka da lauyanta.
To ai in haka zai samu zan fi kowa farin ciki da haka. Mu je daga ciki.
Na ji kamar an kashe kaina.
A tsari na ba da lamuni dole sai da garanto. Wane ne garantonka?
Ita mai dukiyar ita ce garanto na.
A mai dukiya ai ba za ta yi maka garanto ba. In ko haka ne, ya kamata a ce kun yi iya ku bayan kun sako mu ciki ba.
Yanzu ya za a yi kenan? Dole sai da garanto?
A garanto dole ne. Sai dai in ke kika ce ba kya son garanton, to sai dai mu zama shaidu ba masu ba da lamuni ba.
To kai Jamilu, ba wanda zaka kawo ne ya maka garanto?
Gaskiya babu.
Sai dai akwai wani mataki da za a iya bi.
Wani mataki kenan, barista?
Hanyar da za a iya bi shine sai dai a madadin garanto ka kawo mana shaidan takardun kuɗin da ka zuba hannun jarin a madadin collateral.
To. Ok, na amince da haka. To barista, na gode da hakan, amma wani hanzari ba gudu ba. Kamfani ba za ta yadda ta ban wani takarda na shaidan zamowa shareholders a kamfanin ba, sai na zuba kuɗi.
Barrister Ahmed, no more Jude, In Kasasua.
Yes sir. In Fashe Kure and as Fashe Kure.
To shikenan. Malam Jamilu.
Yallaɓai.
Yaushe za ka kawo mana kuɗi? To ba damuwa. Za mu baka wadataccen lokaci daga yanzu zuwa 24 hours saboda you should have to get back to us. Ka gane?
Okay.
So you need to fill this form. Fill. Ka cika nan, ka cika nan, sai ka cika nan.
Da yiwuwar in samu cuta a cikin raina saboda yin kishi. Ba na ganin da laifin kowa, sharrin uwar mijina ne.
Hajiya.
Sharrin uwar mijina. Ba laifina ba, kuma ba don sona ba, za ki min adalci, ba zan yi kuka ba.
To shikenan. Mu za mu je.
To mun gode.
Haka ko za a
Ni ɗin ne dai. Tun da muke ba mu taɓa yin samuwa irin ta yau ba.
Kunnuwata sun ƙagu su ji wani irin samuwa muka yi yau.
To dakata ki ji. An naɗa ni ni ne sakataren janar na Solar View. Sannan kuma wannan motan an ban ita tare da direban da zai dinga kai ni duk inda za mu je. Wani abu guda ɗaya kuma an haɗa min da gidan zama mu zauna iya rayuwana da ke.
Gaskiya alhamdulillah.
Sharrin uwar miji ya fi na kishi, ya kar ku Musa zance na, domin na gani a kaina har na rasa inda zani in kwana.
Ka ji yadda muka yi da dukiyar da muka tara a kuruciyarmu ta sana'ar sata. Yanzu sai ka ɗau matakin da ya dace a kan ɓarayi.
Ina neman wani dama.
Babu wata damar da zaki nema duk duniyar nan ban miki shi ba.
Ki tashi ki ba mu guri.
Hajiya, in dai magana daga ni sai ke ne, me zai hana mu koma ɓangaren ki?
Ya isa, nan ya ishe mu. Na zo zan wuce ne na ji ana gaya maka ka yanke a ɓarayi hukunci. Me wannan yake nufi?
Hajiya, ba wani abu ba ne. Kawai dai sata haka mana ofis shine take ban shawari tunda yana ɗaya daga cikin manyan shugabannin ofis ɗin in yanke wa ɓarayin hukunci.
To, na ji. A yanzu ka buɗe kunnenka ka ji ni.
Ina jin ki, Hajiya.
Komai ɗan lissafi ne. A yanzu Jamilu, ka cinye rabin rayuwarka. Dukiya ka same ta, alhamdulillah. Abin da ya rage maka yanzu, ka samu magada.
Haka ne Hajiya, amma dai kin san Allah ne bai kawo ba.
In dai wannan matan ne, ba za ka haihu ba. Ko a cikin iri akwai baki. Ko sau 10 za ka shuka, ba zai taɓa fitowa ba.
Hajiya, to yanzu me kike son a yi?
Yawwa, yanzu ka yi magana. Karin aure dole za ka yi.
Hajiya, kin fa san matsalar da muka shiga da Laila. An likita ya tabbatar mana da cewa ba za ta haihu ba.
Yanda kuka yi da ita daban har kuka ɓata ma'aifanta. Ni na riga na maka zaɓi.
Kin kai Hajiya, amma
Ban yi sa maka zaɓi ba? To abin da zan gaya maka, akwai 'yar gidan Alhaji Bala a nan gangare. Ka je ku daidaita da kai da ita. Ka je ku daidaita da ita domin yarinya ce mai hankali. Na yaba da halinta. In dai ba raina ni kai ba, to na baka umarni.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises.
Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo, mun gode.
Na ji duk yadda kuka ƙare kuruciyarku da sace-sace da kuma sadaukarwa da kuka yi domin ku taimaka mini. A zahirin gaskiya Jamila, ba ku kuka mori dukiyar da kuka tara ta hanyar sata ba, ni ne na mora.
Ban so Laila ta sanar da kai ba. Duk abin da na yi, na fi buƙatar sakayyarsa a ranar lahira.
In dai haka ne, wannan abun da kuka yi da dukiyar da kuka tara ba za ki taɓa ganin ladansa a cikin ayyukanki ran tashin kiyama ba. Saboda shi Allah baya biyan wani da ladan wani. Saboda hakkin wani baya zama lada ga wani. Matukar in ba mai shi ba ne ya fi masa ba.
In dai wannan ne, to insha Allahu za mu tashi salin alun a ranar lahira, babu hakkin wani a kanmu.
Ok, kuna nufin kun mayar da abun da kuka sata kenan?
Bayan kun yi aure da kai da Laila, na juya dukiyata ta bunƙasa. Daga nan kuma na tafi Mahadi Superstore.
Hajiya, ba iya sarƙa aka sace mana a wannan ranar ba, an mana barna da yawa.
Lallai Hausawa sun yi gaskiya da suka ce na shiga ban ɗauka ba baya fidda ɓarawo. Amma mu iya wannan sarƙan kawai muka ɗauka a wannan rana.
Ok, ba ke kaɗai bace ma kenan.
Ba ni kaɗai bace, ni da ƙawata ce Laila.
Wajibi ne ta zo, wajibi ne ta zo don muna son mu ganta a nan gurin.
A'a, ita ta yi aure kuma ba na son abin da zai kawo matsala tsakaninta da mijinta.
To ai yana da kyau ita ma ta zo domin mu tabbatar.
Haba Alhaji, bai kamata a yi mini bita da kulli ba. Yaya abin da ya faru shekara 4 da suka wuce, na dawo maka da shi, amma yanzu kake so ka yi mini bita da kulli? Haba.
Za ki iya biyan ɓarnan da aka mana a wannan ranar idan har ba kya son tonon asiri.
To ma menene ɓarnan da aka yi muku a wannan ranar?
Bayan sarƙa da aka sace mana na miliyan 9, an sace mana ƙananan kaya aƙalla ya kai na miliyan 6 a wannan ranar.
A gaskiya ba ni da hanyar miliyan 6 a yanzu.
Ok, bari in kira police su zo su tafi da ke. Hello, officer. Eh, akwai arrested din da nake so ka zo ka mini, na kama tsohuwar ɓarauniyata. Ok, to ina jiran ku.
Hello, barista. Don Allah ka zauna cikin shiri. Zan iya neman ka a kowane lokaci. Na gode.
Duk wani sace-sacen da ake mana a wannan supermarket din, wannan matan ita take mana.
Menene shaidar ka ita take yi?
Saboda ita ta faɗa da kanta.
Ke da gaske ne an yi haka?
Gaskiya ba zan yi wani magana ba a yanzu sai barista na ya iso.
Hello? Ok, ya iso ne? Ke baristan naki ne ko?
Ina da shi.
Ok, to ku ce masa ya shigo.
Assalamu alaikum.
Ok, wannan shi ne?
Eh, shi ne.
Hajiya, ya ne fuskan ki a kumbure?
Sun duke ki ne?
Ha, ba wanda ya taba ni.
Ai, barista, babu wanda ya taba ta, bana son sharri fa.
Ina roƙon DPO da amun uzuri, ina son magana da client ina a waje na minti 2.
Barista, mun riga mun fara magana, kai haƙuri kawai.
Ok, ba damuwa. Amma Hajiya, ya aka yi haka?
Hajiya, baristan ki ya zo, ina so ki yi bayani a matsayinki na tsohuwar barauniya da ake zargi.
Shekara 4 da suka wuce, na je ni supermarket ɗinsu, na ɗauka musu gold guda 4, na tafi da shi. Na sai da shi, na kuma juya kuɗin. To amma daga baya sai imani ya zo mini. Na samu barista muka yi shawara da ni da shi. Sannan na je supermarket ɗinsu, na samu irin wancan sarƙan. Na samu manajan na tambaye shi, ya bani ninkin 3 na kuɗin wannan sarƙan. To ka ji yadda aka yi kenan.
Kai MD, lokacin da aka yi muku sauran sace-sacen, ka yi wa hukuma report?
Na yi report satan gwalagwalai da aka yi, amma ban yi na sauran ba.
Gaskiya MD baka kyauta ba, kuma akwai alaman kana so ka zalunci wannan baiwar Allah. Har kullum burin hukumar 'yan sanda kowa ya zama nagari. Mai aikata laifi ya tuba ya daina. Daga wancan shekarun zuwa yanzu, ka yi zaton za a dawo muku da abin da aka sace muku?
A'a, ban yi zaton hakan ba.
To me yasa za ka yi mata bita da kulli?
Babu batun bita da kulli, ba ta aikata hakan ba ne? Zalunta ta aka yi fa, kuma a ce ba zan yi magana ba? Ya haka zai faru?
Kai, ka nitsu, da hukuma kake magana. Ok, bari na gaya maka, idan kana jin kana da kuɗi ne, duk inda ka je akan wannan kes ɗin za ka faɗi. Kuma sai ka biya ta diya na dukkan sharrin da ka mata tun da baka da hujja. Sannan kuɗin da ta ƙara maka akan gwalagwalenka, za ka cire kaso 25 ka mayar mata. Saboda daga lokacin zuwa yanzu bai zama lalle a ce kun sai da kayan duka ba.
Wannan fa ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba ka ce?
Eh, haka na faɗa.
To shikenan, bari mu rufe ka. Idan ka gane hukuma hukuma ce, ka daidaita, shikenan.
Ni ba a min adalci ba, amma a gaskiya zan ba da miliyan 4.
Shikenan, ka je ka zo da kuɗin daga nan zuwa awa 1. Idan baka dawo ba, wallahi zan sa a yi maka ɗaukan amarya. Barista, za ku iya jira ya kawo kuɗin ko za ku je ku dawo?
DPO, na ji daɗin inda ka yi hukunci da gaskiya. Za mu je, za mu dawo mu karɓa zuwa anjima.
To DPO, mun gode sosai. Za mu je, za mu dawo bayan awa 3. Ka ji yadda muka ƙare da MD na Madi Superstore a police station. Bai daddara ba sai da ya je kotu. A nan alkali ya sa shi ya biya diyya na ɓata min suna da ya yi.
To ya kuka ƙare da wanda kuka musu ƙanana ƙananan sace-sace?
Su ma haka na yi ta bin su ɗaya bayan ɗaya ina biyan su. Har dukiyata ta ja baya.
Salamu alaikum. To shikenan, ina zuwa. Yawa.
Ba dai tafiya za ka yi ba.
Tafiya zan yi. Hajiya ce ta kiran yanzu.
Da kuma magana nake so mu yi da kai.
Wace magana za mu yi?
Maganan aurenmu.
Wace fiska kike tunanin duniya za ta kalli 'ya'yanmu a matsayinki na ɓarauniya?
Ba ni kaɗai ba ce ɓarauniya, tunda ta gida ma ɓarauniya ce. Kuma ta fi kowa sanin wanda ya mori dukiya.
Bari in je, in yi so zan dawo anjima don mu ƙarasa maganan ko?
Yau fa. Waye?
Ni ce.
Ke waye?
Ka buɗe mana, in na shigo ko ma waye ce ai za ka gani.
Ke muddin baki gaya mun ko ke waye bace, wallahi ba zan buɗe ba.
Shi kenan, Balki.
Balkisu. Cikin wani shashanci shashanci, kun bar da mutum da shashanci ana tambayar ka kai wa. Ke?
Ke fa daga ina?
Wannan wani irin rashin mutunci da ƙauyanci ne, kana ji ana ƙwanƙwasa maka ƙofa kana tambayan wani wace ce.
Ke ki gaya mun koma mene akan aiki na nake.
Matsa min na wuce, ƙazami.
Ki je kina. Ki kamare ni?
An mare ka, me za ka yi?
Kai, kai! Wani irin hayaniya nake ji a nan?
Hajiya, ki bar ni in zazzabge ta da mari wallahi.
Wai me ta maka? Me ya faru?
Wannan gidahumin ne mana ya hana ni shigowa.
Akan me zaka hana ta shiga?
Haka kawai ta shigo dan na tambaye ta me dalili shine kawai za ta wanke ni da mari? Ita waye?
Me yasa kika mare shi?
Ya ba zan mare shi ba, ya rena ni ne.
Zo mu tafi.
Kai?
Assalamu alaikum. Me yake faruwa ka bar ƙofa buɗe?
Yalla bai, wallahi wata yarinya ta shigo kuma na mata magana haka kawai ta mare ni har mari biyu.
Ta mare ka? Wace ce wannan?
Wai ita ce, wai sunanta Balki.